العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين. أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله خالق الوجود من العدم وداعي Matsaya a addini, wallahi ka faɗa kan zalla. Tunda har mutanen nan suka bari ƙasar mu ta kasance ƙasar demokradiyya, wato ƙasa da ake da 'yancin addini, kowa ya addininsa, kowa ya addininsa, wani ba zai hana wani ba, to babu dalili kuma da zai sa wani ya ɓoye. Mazaje, ku bayyana addininku a ko'ina, mataye, ku bayyana addininku a ko'ina. Wanda duk ya kira ku da sunan banza, ku mu'amalance shi da irin mu'amala ta Alƙur'ani da Allah ke cewa: wa idza khatabahum al-jahiluna qalu salama. Idan kun kasa haƙuri, ku yi dariya, ku mai da shi wawa, ku ce yana zagi kansa bai sani ba. Wannan shine hakikanin gaskiyar magana. Amma muna ganin irin wannan abin yayi yawa. Akwai wanda alwala idan zai yi sai ya duba ya ga ba a ganinsa. To ai wannan kuskure ne. Ai ni ina ji a jikina cewa idan na tashi alwala na fahimci kana kallo na, to ko da a hannuna akwai dattin da ya kamata na wanke, to zan wanke ba. Sai na fara wanke fuskar sannan na zo na wanke hannu. Wannan shine gaskiyar magana. Yan uwa, ku bayyana addinin ku. Babu wani addini da yake da garanti kamar addinin da ake yi da Alƙur'ani mai girma. Domin shine littafin da aka buɗe da zalikal kitabu la raiba fihi. Wannan littafi ne da babu kokonto a cikinsa. To kai ta yaya kana addini da littafin da babu kokonto a cikinsa kuma kake kokonton bayyana addinin da shi? Wannan kuskure ne ƙwarai da gaske. Da haka yan uwa musulmai, ku bayyana addinin ku a ko'ina, a kasuwa ne, kowa ya san da cewa wannan Qur'ani kadai yake bi, ba matsala. Kuna Najeriya ne ba, Najeriya kuke zaune a cikin haka, ko mutane suna so ko ba sa so, dole ne a ce Alƙur'ani zalla, musulunci zalla. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da mu akan haka. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon yin komai dan shi ba dan riya ba. Yan uwa al'ummar musulmai, gajeriyar nasihar da zan yi a gare mu shine na ja hankalinmu akan yanayin mu'amalar mu da addininmu. Yana da kyau mu tambayi kanmu gabaki ɗaya, shin menene alaƙar rayuwarmu da addininmu? Shin addininmu ne muke kallonsa a matsayin mallakin rayuwarmu, ko ku dai rayuwarmu ce muke kallonta a matsayin mallakin addininmu? Idan mun kalli addini mallaki ne na rayuwarmu, to ba za mu ba addini ‘yancinsa ba yadda ya kamata, ba kuma za mu yi masa abin da ya kamata mu yi masa ba. Saboda me? Mun ɗauka cewa rayuwarmu ta mallake shi. Amma idan muka ɗauka cewa rayuwarmu mallaka ce ga addini, to wannan zai ba da damar komai na rayuwarmu ya zama cewa lissafi ne na yaya za a ɗaga addinin sama. Mu sani cewa ‘yan uwa musulmai, rayuwar nan gabaki ɗayan da ko kana so ko baka so addini ce. Ubangiji subhanahu wataala ya faɗi wannan da sarihin zance a cikin Alƙur'ani, yana cewa: kul inna salati wa nusuki.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
Allah ya ce annabi, kul, ka ce da su, inna salati, lallai sallata da nake yi, sai ce wa nusuki, da kuma ibadata da nake yi ta yanka, sai ce wa matiya ko da haka ne, wa mamati, da mutuwata, sai ce a wa mahyaya, da rayuwata da nake yi. Ya ce wa mamati da mutuwata, duka waɗannan abubuwa, sai ce lillahi, na Allah ne. An ware sallah an ambace ta ita kadai, kuma aka ware ibada ta yanka aka ambace ta ita kadai, don suna da mahimmanci a cikin jadawalin ayyukan addini. Sai kuma a ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kuma wa mahyaya, da rayuwata.
Fiƙihun da nake so mu fahimta cikin wannan ayar shi ne cewar rayuwa ta da annabi yayi a wannan aya cewa ta Allah ce, ishara ce akan cewa rayuwar da tun daga farkon ta har ƙarshen ta gabaki ɗaya addini. Komai ana so ne ka gwada shi, ka ɗaura shi akan mizani na addini. Kuma komai ana so duk abin da za ka yi, ka yi abin da zai zama goyon baya ne ga addininka. Kenan dai rayuwar nan gabaki ɗayanta addini ce, ko kana so ko ba ka so, a cikin dukkan abubuwa to wannan dai abin addini ne, dole ka mu'amalanci wannan abin da mu'amala irin ta addini. To tun da mun gane cewa ita wannan rayuwar ana ɗaukar ta ne a mallaka wa addini, to kuma yana da kyau mu dawo baya mu kalli me wannan addinin yake buƙata don mu aikata, menene kuma addinin baya buƙata don mu guje masa. Daga cikin manya-manyan abin da yan uwa al'ummar musulmai ya zama manya-manyan matsalolinmu, musamman mu mabiya Qur'ani a cikin Najeriya da Afirka, babban matsalar da take damun mu ta addabe mu ita ce matsala ta rashin karatu, ko na ce ta ƙarancin karatu. Muna da matsala ƙwarai ta fuskar abin da ya shafi ƙarancin karatu. Da yawan matasanmu da yaranmu, kowanne da ya taso ya samu ya sauke Alkur'ani baki, ya kama fassara watakila ya sauke, to daga nan kuma sai ya ce ya fara neman tuwo. Daga neman tuwo kuma ƙarshe sai a ce aure, daga aure kuma shi kenan sai a ce ana shiga wato cikin hidimar iyali kenan. Wanda wannan kuskure ne, rayuwar ba za ta tafi a haka ba, addinin ba zai tafi da haka ba, dole ne sai an yi wani abu wanda ba wannan ba. Wannan addini da muke ganin sa yana buƙatar ilimi fiye da yadda muke buƙatar ruwan da za mu sha. Dalili kuwa, da ilimin ne ake fahimtar addinin karan kansa, sannan kuma da ilimin ne za mu ainihin amfani mu kare wa kanmu wasu masalihu na rayuwa. Ilimi, in aka ce ilimi, a karan farko abin da ake kalla shine ilimin addini, sannan kuma abin da yake biyo bayansa shine ilimin rayuwa, ilimin abin da ake cewa ilimin zamani. Sanin mu ne cewa a dukkan firak na addini a cikin Najeriya za ka samu ɓangaren Shi'a ne da ɓangaren Sunna da sauran ɓangarori, za ka samu suna da 'yan boko, lauyoyi, waɗanda idan wata matsala ta faru da wannan firkar, waɗannan lauyoyin su ne za su miƙe tsaye su yi difa'i ga wannan firka ɗin. Kazalika za ka samu a cikin kowace firka akwai wato likitoci waɗanda suke masana lafiya, waɗanda idan addinin nasu yana buƙatar wannan ɓangaren, su ne suke yin uwa da makarɓiya akan wannan sabgar, su zama cewa sun samar da nasara ga wannan al'ummar tasu. To amma me yasa mu ɗin nan mabiya Alƙur'ani ba ma yin wannan? Me yasa muke da ja baya akan wannan? Wannan, yan uwa musulmai, ja baya da muke yi akan lamarin karatun addini, karatun addinin kansa aka jarrabi wasu daga cikinmu, mutum yana son ya zama malami, ya zama mai wa'azi, ya zama kaza, amma kuma yana da matuƙar takure kansa a wajen neman karatu. Kadai abin da ya sani shine bari ya sauka da karatun baki, bari ya sauka da fasara kawai, shikenan zai zo ya dinga jin ayoyi a ko'ina, ya wuce, ya ce ana yi, ana yi, ya ce ya wuce, kawai ya ta fassara yadda ya ga dama. Shi bai fahimta ba, ballantana wanda ake karantarwa. Kenan bayan wato ya karanta bakin Qur'ani kuma ya san fassara, har yanzu yana da buƙatar wani abu wanda wannan abu shine matattakalar fahimtar wannan abin da yake ganin ya sauƙi, shine ilimin Arabiya. Ilimin Arabiyan nan kuma kashi-kashi ne: akwai ilimin nahawu, akwai ilimin sarf, akwai ilimin balaga, akwai ilimin adabi, kai akwai ilimi ma na falsafa wanda yana da amfani a wannan ɓangaren. Ashe abu ne da dukkanmu muna buƙata, sawa'un mutum yana son ya wa'azi ko baya son ya wa'azi. Dole mu in so samu ne kowanne a cikinmu, matuƙar yana so addinin a yi amfani da rayuwarsa ya ci gaba, to ya zama cewa bayan ya karanta Alƙur'ani ya sauke, ya yi fassara Ƙur'ani ya sauke, bayan 'ya'yansa sun yi karatun Ƙur'ani baki sun sauke, sun yi karatun fassara sun sauke, to ya zama cewa kuma Yana kutsawa cikin waɗannan ulum da suke zama matattakala na fahimtar wancan abin da ya iya, shine Alƙur'ani mai girma. Wannan, yan uwa musulmai, ɗaya ce daga cikin hanyoyi da idan muka bi, tabbas wannan addinin zai fito a irin siffar da mutane ba sa tunani, a irin siffar da za ta dinga tsorata mutane. Rashin yin wannan kuwa, mu sani yan uwa, muna mayar da kanmu ne baya a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, sannan muna mayar da kanmu ne baya a cikin halittun Allah subhanahu wa ta'ala. Mu kalli ayoyi guda biyu don mu fahimci cewa rashin neman ilimi da yake damun da yawa daga cikin matasanmu da yaranmu, kullum tunaninmu ya kare akan neman kuɗi, mutum ya zama bawa na rayuwarsa kawai, ya zama bawa na ya za a yi aure, ya zama bawa kawai na ya za a yi ci rayuwa irin ta wato dabbobi, domin dabba ita ce wadda ba ta da tunani sai ta ci, ba ta da tunani sai ta jima'i, ba ta da tunani sai menene za ta kai cikin cikinta. Wannan rayuwa ce ta dabbobi, ba ta adam ba ce ba. To ya kamata ko a ce mutum ya raba kansa da rayuwa irin ta dabbobi. Alqur'ani yana gaya mana cewa shahida Allahu annahu la ilaha illa
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط.
Allah ya ce shahida Allah, Allah ya shaida, annahu, yadda al'amarin yake, la ilaha illa huwa, babu abin bautawa bisa ga cancanta sai shi. Ɗaya kenan. Sai ce wal mala'ikatu, haka nan mala'iku ma sun shaida. Sai ce wa ulul ilmi, haka ma abota ilmi. Kenan a nan wajen martaba ce guda uku. Martaba farko, sai Allah ya ambaci kansa subhanahu wa ta'ala. Martaba ta biyu, sai ya ambaci mala'iku da yake kiran su la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sannan martaba ta uku, sai ya ambaci ulul ilmi, ma'abota ilmi. Kenan me yasa Allah ya ambaci ulul ilmi a mataki na uku, ya zama kuma cewa wannan mataki shine mataki na ƙarshe wanda Allah bai ƙara ambaton wani mataki ba bayansa? A nan za mu fahimci cewa ashe mutum ya yi sakaki wajen fahimtar Allah, wajen fahimtar addinin Allah, wajen fahimtar littafin da ya aiko, ashe mutum yana yunkurin mayar da kansa ne baya a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma na tabbatar babu wani mumini da zai so ya mayar da kanshi baya a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, babu shi inda mai imani ne. Sannan abu na biyu, na ce mutum yana mayar da kansa baya ne a wajen bayin Allah, domin idan mun karanta wata aya cikin Suratul Baqara, za mu ga cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya fifita darajar Annabi Adam alaihi salatu wassalamu akan mala'iku, kuma ba da komai ya amfani ya fifita shi ba sai da ilimi. Ya ce wa idh qala rabbuka lil mala'ikati.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة.
Qalu ataj'alu fiha.
قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك.
Na'am. Na'am.
قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Wa 'allama Adam.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Na'am. Allah ya ce wa 'allama Adam, sai Allah ya sanar da Annabi Adamu al-asma'a kullaha, sunaye dukkansu. Thumma, sannan bayan ya sanar da Annabi Adam sunayen waɗannan halittu wanda bai gaya mana su ba, aradahum ala mala'ikati, sai Allah ya bujuro da waɗannan halittun ga wato ga mala'iku. Fa qala, Allah ya ce anbi'uni bi asma'i haula, ku bani labari da sunayen waɗannan halittu, in kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya. A ƙarshe mala'iku suka ce qalu subhanaka la ilma lana ila akhir aya.
Abinda nake so na fahimtar da mu a nan shi ne, Ubangiji subhanahu wata'ala ya so ya fifita Annabi Adam akan mala'iku, amma sai ya ga babu hanyar da ya kamata ya bi dan ya fifita shi sai ta hanyar ilimi. Ilimin nan shine ya sanar da su shi wani abu wanda su ɗin ba su sani ba, wanda daga nan ne suke saranda suka ce subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Ashe a nan a cikin wannan aya abin da za mu fahimta har ila yau, babbar hanyar da mutum yake bi ya koma baya cikin bayin Allah shine ya zama ya karanta wa kansa neman karatu, ya zama ya karanta wa kansa wato neman sanin wane ne mahalicinsa, neman sanin menene Allah yake so da shi. To ashe lokacin da kowane ɗaya a cikinmu ya yi wasa da ɓangaren abin da ya shafi karatu, ‘yan uwa musulmai, karatun nan tun da aka ce karatun addini, shi kuma addini ya zama rayuwa ce ga baki ɗaya. Ashe duk wani ilimi da ake yi kuma a cikin rayuwar shi ma zai zama yana da alaka da addini kenan. Kamar ilimin lauyanci da na faɗa, ilimin lafiya, ilimin dukkan abin da ka san yana da amfani na injiniyar da sauransu, yana da alaka da wannan. Mutum ya zauna, rayuwa ta canza, yanzu karatu ake yi na addini da zamani, ka zauna ba ka yi, kana so ka yi rayuwar da, wannan babban kuskure ne. Ka sani inda Allah ya so ka yi rayuwar da, da zai halitto ka ne a daɗin sai ka yi rayuwa irin ta da. Amma tun da Allah ya halicce ka yanzu, to ya halicce ka ne don ka yi rayuwar yanzu, ka dace da mutanen yanzu. Saboda haka yan uwa musulmai, abin da da yawan matasanmu suka ɗauka na rashin yin karatu, kullum mutum tunaninsa yana kasuwa, kullum lissafi shine ya za a yi na samu wajen kasuwanci in dinga samun kuɗi, na zo da gina gida mai kyau ne kaza ne kaza. Wannan tunani ne wanda zai sa mu koma bayan mu kowa kaskanci a cikin masu addini. Da haka yana da kyau mu zama masu sallamawa da wannan addini, ya zama cewa muna yin dukkan wani abu wanda muka san zai kai wannan addini zuwa gaba. Da haka wannan shine gaba ainihin ta biyu da zan faɗa. Sannan abu na gaba, yan uwa musulmai, shine wannan abu da na faɗa kenan ko cewa abin da yake damun mu shine rashin karatu. Muna da buƙatar wannan sosai. Da alal misali, shikenan sai a ce an kama wani da cewar yana ƙaryata Sahihul Bukhari da Muslim da sauran kaza, ko yana zagin Annabi ko abin da yake kama da wannan. An kai shi kotu alal misali, ko cikin malamanmu ko kuma dai wani dai wanda yake mai mahimmanci a cikinmu wanda ba zai taɓa yiwuwa a kawai da kai kamar sa ba. An kai shi kotu. Yanzu in an kai shi kotu kuma ana buƙatar a ɗauko lauyoyi, suwa kuke tunanin za mu je a ɗauko? Za mu ɗauko ‘yan izala ne su wato su kare mana mai ƙur'ani ya ce ba hadisi? Yanzu ɗan izala zai kare mafi ƙur'ani ba ya ce ba hadisi? Ba zai kare ba. Za mu ɗauko ɗan shi'a ne mu ce to kai ɗan shi'a zo ka kare wannan ya ce bai da hadisi ba, zai yi? Ba zai yi ba. To wa za mu kira? Kirista? Sai mu kira kirista mu dinga cewa da shi to mu ga mu nan ba mu kaza ba mu kaza ba, su kuma sun ce sun yi kaza. Kenan mu tona ko mu tona wa kanmu asiri gurin kiristoci kenan. Me ya kamata mu yi? Mafi alkhairi shine a ce akwai namu. Da an kama namu an kai kotu cewa ya zagi Annabi ko yadda annabi ba, to muna da wanda zai difa'i a gare shi. Wannan ɗaya ce daga cikin abin da ya kamata mu dinga kalla. Abu na biyu da zan magana a kansa shine wato matsalar da ake fuskanta kuma ta waɗanda suke yin karatun. Akwai waɗanda suna yin karatun, za su tashi ƙwarai su yi karatun addini din, su fahimta, su yi Arabiya, su san Alƙur'ani, su yi komai. Sannan ɓangaren ilimin zamanin ma za su je su yi karatun lafiya, su yi karatun lauyanci, su yi karatun injiniyarin, su yi karatu dai masu mahimmanci waɗanda ake ji da su. Amma ƙarshen al'amari sai a waye gari kuma addinin baya amfanuwa da su kwata-kwata kwata-kwata. Za ga ba sa rabo ma gurin da addinin zai amfani da su. Dan lauya ne, tunaninsa idan ya matso zai yi aikin kawai ba za a biya shi ba. Ko kuma ba wani tunaninsa ba, Kawai yana kallon kawai shi bai ma dace yanzu, bai dace ya dinga zama a wannan gurin ba, kawai bari ya ƙara gaba. Irin waɗannan matsalolin mu shaida ne akan cewa suna yawan faruwa. Mutum ya karatu kuma a waye gari kwata-kwata addinin baya amfana da shi. Kai ƙarshe ma sai ka kasa gane wai shi wannan mai imani ne ko ba mai imani ba ne ba. Me yayi? Kawai boko yayi boko, tunda yayi boko yanzu kawai ya zama daban cikin mabiya Qur'ani. Idan da muna ta murna kai wane yana karatun kaza, to da ya gama karatun kuma sai a waye gari addini baya amfana da komai cikin wannan abin da yi. To akwai wannan, yan uwa musulmai, mutum ya ilimin addini ko ya ilimi na zamani ya kuma yi rowa ya hana wannan, Allah ya hana wannan. Allah ya faɗa yana cewa wa idh akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba la tubayyinunnahu lin-nas.
وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا.
Allah ya ce wa idh akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba la tubayyinunnahu lin-nas wa la taktumunahu. Allah ya ce ku tuna lokacin da wato Allah ya riƙe alƙawarin waɗanda ya ba su ilimin littafi, ya ce la tubayyinunnahu lin-nas, lallai ne ku bayyana wannan abin da ku sani ga mutane, wala taktumunahu, kar ku ɓoye shi. Wannan shine abin da Allah ya gaya wa masu ilimi cewa dole ne idan ka yi ka amfanar da mutane, cewa dole ne idan ka yi ka sanar da mutane, cewa laifi ne, ba daidai ba ne mutum ya sani ya kuma ɓoye, ba zai amfanar da mutane da wannan ilimin nasa ba. Wannan ba, yan uwa musulmai, aya ta cikin ayoyin Qur'ani. Ubangiji ya ƙara cewa innal ladina yaktumuna ma anzalna minal bayyinat.
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
Ulaika. Allah ya ce innal ladina, lalle waɗanda, yaktumuna, suke ɓoye, ma anzalna min albayyinati, abin da muka saukar na bayanai, wal huda, da shari'a, min ba'di ma bayyanahu lin-nas fil kitab, a bayan mun bayyanar da abun ga mutane a cikin littafi. Allah ya ce ulaika yal'anuhumullah, waɗanda suke ilimin addini su ɓoye su kasa sanar da mutane yadda ya kamata su yi. Allah ya ce waɗannan mutane Allah ya la'ance su, wa yal'anuhum la'inun, sannan masu gawa wato sa ne musu. Yan uwa musulmai, mu sani cewa waɗannan ayoyi duka suna mana nuni ne, suna mana ishara ne akan illar mutum ya sani ya ɓoye. Sannan mutumin da ya je ilimin zamani wanda ilimin zamanin nan zai amfani addininsa kuma ya ja baya ya ƙi zuwa ya amfani addinin, to wannan ya kauce wa koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu sani aya ta cikin Qur'an take cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum. Allah yake cewa bil mu'minina ra'ufur rahim. Haka ne ko? Wato wannan aya tana cewa da mu annabi daga cikin dabi'unsa shine wato yana sowa azizun alaihi ma anittum, baya san duk wani abu da zai cutar da mutane. Sannan harisun alaikum, annabi mai kwaɗayin dukkan wani dangin alkhairi ne ga mutane. Lokacin da kake da wani abu, wani ilimi da zai amfanar da addininka, ya amfanar da al'ummarka a matsayinka na mai imani, dan mai imani ko kuma mai imanin kadai, ko da iyayenka ba masu imanin ba ne, amma dai kana da wani abu wanda zai amfani addinin, da iya yiwa ma ka zama hakan ne kana cikin tafiyar kuma ka ƙi, wannan ya saba koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin inda annabi ne ya san wannan, to lallai zai aiwatar da shi a cikin addini domin al'ummar musulmai su amfana da shi. Da haka wannan ya saba wannan ka'idar. Sannan abu na ƙarshe da zan faɗa a wannan munasaba, yan uwa musulmai, shine abin da da yawa wasu ke faruwa, to yake faruwa gurin waɗanda suka je suka yi imma ilimi na zamani ko kuma ilimi na addini. Idan da ana faɗa akan aje a yi, To sai a samu wasu kuma su tashi sai su je su karatu. Sun je sun yi karatun, to amma a ƙarshe idan karatun zamani ne, musamman ma karatun zamani, mutum ya yi rayuwa ta university, ya saba da waɗansu mutane waɗanda ba wai rayuwa suke irin ta almajirai ba, rayuwa suke yi ta ‘yanci, rayuwa ta wayewa. Saboda haka da zarar ya kammala jami'a, ya kammala digiri, idan ya dawo sai din kallon waɗannan abokan nasa da suka yi karatu da na Alkur'ani, suka yi karatun addini tare, sai dinga duk yanzu sun zama gidadawa. Waɗannan yanzu bai dace a ce ni ne abokinsu ba. Yana faruwa ko ba faruwa? Yana faruwa. Kawai sai mutum ya dinga kallon yanzu ko shi ba ajinsa, matsayinsa ya wuce dinga rayuwa da wa'annan, ya dinga wani, an gane ko, ya dinga cin yana wani kawai shi ya wuce wannan gurin kawai. Wannan kuskure ne. Me ka sani, me kake da shi da har za ka raina masu imani akan wannan abu? Wani abu ne yake da muhimmanci fiye da ɗan uwanka mai imani? Me ka sani, me ka samu a cikin wannan rayuwa da har ya zama samun wannan abun zai zama sababi na yin ɗagawa ga ‘yan uwanka masu imani, har da za ka raina waɗannan da kake ganin su kullum a lalunci a makaranta, cewa yanzu ka wuce ajin su, ba za ka iya mu'amala da su ba? To mutumin da yake ganin ya wuce ajin ka ba zai mu'amala da kai ba, wannan zai iya karanta da kai ka amfana? Ba zai karanta da kai ka amfana ba. Shi kuma illar mutum ya dinga kallon ‘yan uwansa mumine a matsayin gidadawa matsala ce babba, domin wannan martanin ya fi ƙarfin mumine su yi, Allah ne ke yin sa kansa. Mu kalli abin da Allah ya yi akan munafikai da suka kirayi muminai da wawaye. Wa idza qila lahum aminu kama amana.
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Allah ya ce wa idza qila lahum, idan aka ce wa munafikai, aminu kama amana nas, ku yi imani kamar yadda mutane muminai kenan suka yi imani. Qalu, sai su ce, anu'minu, yanzu ma yi imani, kama amana sufaha, kamar yadda wawaye suka yi imani. Wannan shine kallon da munafukai suke masu imani, cewa wawaye. Amma da suka kalle su a matsayin wawaye, wani irin martani Allah ya bayar? Sai Allah ya ce, ala, ku saurara, innahum, lallai waɗannan da suke kallon muminai wawaye, Allah ya ce, humus sufaha, su ne cikakkun wawaye. Da haka wanda duk ya je ya yi ilimin Alƙur'ani, ya je kuma ya karatun Arabiya, ya fahimci Arabiya sosai, ya zo yana kallon sauran yan uwa gidadawa wawaye, to kusa da shi Allah ya ce shi ne ba gidaje, shi ne wawa. Domin ba ba gidaje, babu wawa sai wanda yake kallon muminai a matsayin gidadawa kuma wawaye. Kazalika wanda ya je ya ilimi na zamani na boko, ya dawo yana kallon muminai wawaye gidadawa dan ba su yi wannan ilimin ba, ku gaya masa Allah ya ce shi ne wawa kuma shi ne ba gidaje. Kazalika wanda duk ya arziki ya ga yayi kuɗi, sai yake ganin yanzu wannan duk gidadawa ne, su na wuce ajin su, Allah ce shi ne wawa, shi ne ba gidaje. Babu wani kallo da za ka yi wa mai imani illa face Allah ya mai da martani akan wannan abin gare. Muna fata yan uwa musulmai za mu zama cikakkun masu manufa ga wannan addini namu. Ya zama cewa kullum duk abin da za mu yi, muna yin abin da muke da matuƙar sa rai wannan abin zai amfani addinin. Sannan ma mu kyamaci ma shiga wurin da in mun shiga addinin mu ba zai amfana ba. Me amfaninsa? Za ka yi wani abu wanda addinin ka ba zai amfana shi, to me amfaninsa? Ba shi wani amfani ƙwarai da gaske. Saboda haka yan uwa, addinin mu yancin mu kuma gatan mu. Dan adam ba shi da wani gata wallahi ba addininsa. Saboda haka yan uwa, mu riƙe da kyau, sannan mu yi shi kamar yadda Allah ya ce, sannan mu yi mu'amala da mutane da gaskiya da amana da riƙon amana. Wannan yabo da ake mana cewa ai in dai riƙon amana ne mutanen nan, To suna da shi, matsalar su kawai Qur'ani zalla. To kuma muna cewa wannan yabo ne gaya a cikin yabo, ta aqidul madani bima yushbihu dhamm, ji malamin balaga. Wannan wato tabbatar da yabo ne, kamar za a yi zagi kuma sai a tabbatar da yabo, ko ba haka ba ne? An ce kai mutumin kirki ne, matsalar ka ɗaya Qur'ani kake yi. Babu zagi a cikin wannan, sai dai mu gode wa Allah mu da muka ji wannan ƙwarai da gaske. Muna fata Allah ya sa mu ɗabi'antu da ɗabi'u na Alƙur'ani mai girma. Allah ya ba mu ikon fahimtar abin da gane ba, abin da gane ko Allah ka ba mu ikon aiki da shi. Alhamdulillah rabbil alamin.